Tawagar Super Eagles ta Najeriya ta samu damar tsallaka zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin ƙasashen Afirka bayan samun nasara akan ƙasar Angola da ci 1 mai ban haushi a wasan da suka buga a yammacin ranar Juma'a. Dan wasan Najeriya na gaba wato Ademola Lookman ne ya samu damar zura ƙwallon ɗaya tilo a ragar ta Angola a minti na 41 da fara wasan. Yanzu dai da wannan nasarar, Super Eagles ita ce ƙasa ta farko da ta samu tikitin kaiwa wasan na kusa da na ƙarshe. Najeriya za ta fafata da Afirka ta Kudu ko kuma ƙasar Cape Verde, waɗanda za su buga wasan dabda na kusa da na ƙarshe a ranar Asabar. Wannan ne karo na 20 da Najeriya ke halartar gasar a tsawon shekara 34 da aka yi ana gasar ta cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka. Najeriya, wadda ta lashe kofin gasar sau uku kuma yanzu haka mai matsayi na 42 a duniya, ta kasance wadda ake ganin za ta iya lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2023 tun bayan da ƙasashen da ke yi wa Najeriya barazana su kai waje road. Tun da ƙasar Morocco mai matsayi na 13 da Senegal mai riƙe da kofin gasar wadda ke matsayi na 20 da kuma ƙasar Tunisia mai matsayi na 28 da kuma ƙasar Algeria mai matsayi na 30 da Masar mai 33 duk sun riga sun yi waje daga gasar. Dama dai tuni gabanin wasan na Najeriya da kuma ƙasar ta Angola a yammacin Juma'a, wata ƙididdiga da kamfanin Opta ya yi ta nuna cewa Najeriya ke kan gaba wajen damar lashe gasar da kusan kashi 28.8 a cikin 100, kuma tana da damar doke Angola da kashi 55.5 a cikin 100 a mintuna na 90. To nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami ta ɗan wasa Lionel Messi ta sha kashi a hannun Al Nassr ta Cristiano Ronaldo da ci 6-0 a wasan sada zumunta da suka buga a ƙasar Saudi Arabia. An dai daɗe ana harin wasan da ake ganin fafatawa ce tsakanin ɗan wasa Lionel Messi da kuma tsohon abokin hamayyar tasa wato Cristiano Ronaldo. Sai da kyaftin ɗin na Portugal bai samu damar buga wasan ba saboda raunin da yake fama da shi. An dai bayyana cewa babu wani abu da Messi ya iya yi game da sakamakon saboda ya shiga wasan a minti 7 na ƙarshe ne kawai lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ke cin 6-0. Tsohon ɗan wasan baya na Manchester City wato Aymeric Laporte ne ya zura ƙwallon da tafi ban sha'awa a wasan da ya shararo ƙwallon tun daga tsakiyar fili har zuwa cikin ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami. Sai kuma ɗan wasan Brazil wato Talisca, inda ya zura ƙwallo uku, inda ƙungiyar ta gasar Saudi Pro League wadda a cikin minti na 15 suka ci ƙwallo 3-0. Dan wasa Octavio ne ya fara zura ƙwallon a raga kafin Talisca ya ci ƙwallonsa na farko, sannan ɗan wasa Laporte ya zura ƙwallo a ragar lokacin da ya mamaye golan na Inter Miami wato Drake Calendar bayan da ya bar ragarsa. An da bayyana cewa wato ɗan wasa Talisca ya jefa ta biyu daga bugun penalty, inda wasan ya kasance wato 4-0. Sai dai kuma ɗan wasa Mohamed Maran ya ƙara ƙungiyar ƙwallon kafan ta Al Nassr da kai kafin kuma ɗan wasa Talisca ɗin ya dawo ya ƙara ƙwallo ta shida. To a gefe dai kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ta zargi ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham da ruguza yarjejeniya da suka kulla kan ɗan wasa Sa'id bin Rahma, inda ta ce ta nuna rashin girmamawa. An shirya ɗan wasan na Algeria mai shekara 28 zai koma Faransa a matsayin aro a ranar da za a rufe kasuwar cinikin 'yan wasan ta tsakiyar kaka. Amma ƙungiyar ƙwallon ta Hamas ta tabbatar da safiyar Juma'a cewa ba a iya kammala aikin kafin ƙarfe 11 na dare ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ta zargi West Ham da rashin ɗaukar matakan da suka dace domin kammala yarjejeniya akan lokaci. Dan wasa Benrahma ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham daga Bradford a watan Oktoba na shekarar 2020 kuma yana da kunshin kwantiragi a club din zuwa ƙarshen shekarar 2026. Dan wasan ya fara wasa ƙarshe na gasar cin kofin Europa League a bara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina, kuma ya zara ƙwallon farko da bugun penalty a wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham din ta ci 2-1. Sai da kuma ɗan wasan ya kasa zura ƙwallo a raga a wasanni guda 22 a kakar wasa ta bana, kuma an bashi jan kati a wasan da suka yi nasara a gasar cin kofin FA da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bristol City a ranar 16 ga watan Janairu. Haka kuma ɗan wasan bai samu gurbi a tawagar Algeria a gasar cin kofin nahiyar Afirka ba. To a fagen cinikan 'yan wasa kuwa an bayyana cewa wato ɗan wasan gaba na Faransa wato Karim Benzema ana alakanta cewa yana son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia a Janairu, amma zai tattauna makomarsa da ƙungiyar ta Saudiya da ke son ɗan wasan mai shekara 36 akan ya ci gaba da zama da taka leda a ƙungiyar. Sai kuma a gefe ɗaya an bayyana cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa wato Callum Chambers ya yi watsi da tayin kungiyoyi uku na Championship duk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta ba shi damar tafiya, a cewar jaridar Football Insider. Sai da shi ma ɗan wasa Wes Brown na cikin ƙungiyoyin da ke son wato tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wato Chambers ɗin, a cewar jaridar Mail. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid mai fafatawa a La Liga ƙasar Spaniya da kuma Juventus mai fafatawa a gasar Serie A ƙasar Italiya na rububin tsohon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton wato Ademola Lookman na ƙasar Najeriya mai shekara 26 wanda ke takale ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, a cewar jaridar Sun. Yayin da aka ƙara bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham ta yi watsi da tayin Fulham kan ɗan wasan Algeria wato Said Benrahma, yayin da ƙungiyar ke son shan gaban Lyon kan ɗan wasan mai shekara 28, a cewar.
Fabrizio Romano, yayin da aka bayyana cewa wato zakaran Formula 1 wato Lewis Hamilton ya kwarmata zai haɗa hannu da Sir Jim Ratcliffe a Manchester United, a cewar jaridar Express. Sai dai kuma gefe da an bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta sake bayar da dama ga ɗan wasan tsakiya na Belgium wato Albert Sambi saboda rawar da yake takawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town da yake zaman aro, a cewar jaridar Football Insider. Sai dai a gefe ɗaya an ƙara bayyana cewa wato ɗan wasan Spain wato Bryan Gil zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham bayan alakanta shi da son tafiya matsayin ɗan wasan aro a wata ƙungiyar, a cewar Fabrizio Romano. Wanda kuma duka duka da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Lu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube a Duniyar Wasanni TV, har ma da Facebook da kuma TikTok, duka dai a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.